Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana son wannan al'umma, sanda bai taɓa yi ma wata al'umma irinsa ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma baiwa iri-iri, baiwar da wata al'umma gabaninta bata sami irinta ba. Allah ya zaɓi wannan al'umma don ya aiko da annabin ƙarshe wanda shi ne mafificin annabawa, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shi ne annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya zaɓe shi a cikin wannan al'umma. Allah ya sanya saƙon da ya bashi na Alƙur'ani da Musulunci shi ne saƙo na ƙarshe a bisa doron ƙasa. Babu wani annabi da Allah zai sake aikowa bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani littafi da Allah zai sake saukarwa bayan Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya zaɓi wannan al'umma don ta zamo ita ce mafi alkhairin al'ummu da aka taɓa yi a bayan ƙasa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ce ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar domin mutane, da aka fitar da ita domin mutane. Yana daga cikin baiwar da Allah ya ma wannan al'umma shine shar'anta musu azumi a wannan wata. Al'ummun da suka gabata suna yin azumi, amma Allah bai keɓe musu irin wannan watan ya sa musu wannan shari'a a cikinsa ba. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam kadai Allah ya keɓanta shar'anta mata azumi a cikin wannan wata. Wannan azumi kuma, wannan wata kuwa makaranta ce, makaranta ce wacce ke fitar da masu tsoron Allah, masu yi don Allah, masu taƙawa. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata da cewa shi ne ƙarshen abin da mai azumi yake fatan ya cimma, shi ne taƙawa, wato ya samu yi wato bin dokar Allah subhanahu wata'ala kai wato sau da ƙafa. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ayoyin da ya shar'anta azumi, Allah ya buɗe su da umarni wato da yin azumi, sannan ya ambaci taƙawa. Hakanan a ƙarshen ayoyin da suka yi magana akan shari'ar azumi, Allah ya rufe su da taƙawa. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku domin ku samu taƙawa. Hakanan a ƙarshen ayoyin da Allah ya maganar hukunce-hukuncen azumi, Allah ya rufe ayoyin da maganar taƙawa. Ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Kamar haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane domin su tamu taqawa. Taqawa wadda ita ce aikata bin umarnin Allah da aikata abin da ya wajabta wa bawa da gujewa abin da Allah ya haramta masa. Wannan ita ce taqawa. Kai abin da Allah ya wajabta maka, kada ka bar shi, kada kai wasa da abin da Allah ya wajabta maka. Haka nan ka gujewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta maka. Wannan ita ce taqawa. Kuma taqawa ɗin nan ita ce wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa 'yan farko, ita ce wasiyar da ya yi wa 'yan ƙarshe. Allah ya ce wala qad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku, waɗanda muka ba wa littafi a gabaninku, da kuma ku kanku, da cewa ku yi taƙawa. Saboda haka taƙawa ta kasance ita ce mafi khairu zad, wato mafi alkhairin guzuri da bawa zai yi tanadinsa domin tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan rayuwar gaba ɗaya da muke rayuwa a cikinta, kwanci tashin da muke yi a nan rayuwarmu ta duniya, tafiya ce muke yi, tafiya ce muke yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To mafi alkhairin guzuri da bawa yake yi wa kansa tanadi da shi domin wannan tafiya ta ce taqwa. Allah ce wa tazawwadu, ku yi tanadin guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Amma mafi alkhairin tanadi na guzuri shine taqwa, shine mafi alkhairi. Da taqwa ɗin nan ne bawa yake samun ma'iyar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya zama tare da Allah subhanahu wata'ala da taimakonsa.
Tare da Allah subhanahu wata'ala da agajinsa, tare da Allah subhanahu wata'ala da kiyayewarsa. Ubangiji ya ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani fa Allah yana tare da masu taƙawa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da masu taƙawa kuma yana tare da masu ihsani. Taƙawa ɗin nan da ita ne bawa yake samun abin da yake bambance tsakanin gaskiya da ƙarya da shi, kuma da ita ne ake samun kankare zunubai. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan har kuka yi taƙawa, kuka samu taƙawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya muku ma'aunin da za ku riƙa tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, sannan kuma zai kankare muku zunubanku. Allah ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda duk yayi taƙawa, ya kiyaye dokar Allah, ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zai kankare masa kurakuransa, zai kankare masa zunubansa, kuma ya girmama lada gare shi. Taƙawa ɗin nan da ita ce Allah subhanahu wata'ala yake samarwa da bawa mafita daga dukkan wata damuwar da ta dame shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi masa dukkan wata damuwa ta hanyar taƙawa. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk yayi taƙawa, Allah subhanahu wata'ala zai sanya masa mafita, wato mafita daga dukkan wani abin da ya dame shi a rayuwarsa. Allah zai yaye masa dukkan wata damuwa, Allah zai sauƙaƙa masa dukkan wani abin da ya fi ƙarfinsa. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Da taƙawa ne ake samun sauƙaƙe al'amura. Duk wasu al'amura da suka cimurmure maka, suka rikirkice maka, ka kasa gane mafitarsu, to ka riƙe Allah subhanahu wata'ala da taƙawa, ka yi masa biyayya cikin abin da ya maka umarni da shi, ka guje wa abin da ya hana ka, sai ka ga sauƙi cikin al'amuranka. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda duk yayi taƙawa, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Taƙawa ɗin nan da ita ne Allah subhanahu wata'ala yake kai bawa gidan aljanna, wanda shine ƙoruruwar abin da bawa yake fatan ya samu, shine ya samu shiga gidan aljanna. Allah ce in tattaqullaha, Allah subhanahu wata'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Lalle masu taqawa suna cikin aljanna da ƙoramu, suna cikin gidajen aljanna da ƙoramu, suna wajen zama, wurin zama na gaskiya a wajen wanda yake da cikakkiyar sarauta mai cikakken iko, shine Allah. To azumi makaranta ce da take horar da bawa mumini akan samun wannan takawar, wanda in kuka kula, takawa ɗin nan ita ce addini gaba ɗaya, ita ce addini gaba ɗaya. Lokacin da Mu'adh ibn Jabal ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wasiya dunkulalliya, curarriya, wacce ta ƙunshi dukkan wani abin da zai buƙata a rayuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi kayi taqwa, ka kiyaye dokar Allah, ka kiyaye Allah a duk inda kake, a duk inda kake ka kiyaye Ubangiji. Sannan idan kai abu mara kyau, ka bibiye shi da abu mai kyau, sai ya shafe maka abin da kai mara kyau. Sannan ka yi wa mutane mu'amala mai kyau, ka mu'amalci mutane mu'amala mai kyau. Hakanan ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi, hadithin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da zai shigar da mutane aljanna, ya ce taqwallahi wa husnul khuluq, yin taqwa, kiyaye dokar Allah da kuma kyawawan ɗabi'u. Sayyidina Ali yana cewa at-taqwa al-khawfu min al-jalil, ka ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Sannan wal amalu bit tanzil, ka yi aiki da alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bi umarninsa, ka guje wa haninsa. Sannan wal qana'atu bil qalil, ka samu wadatar zuci Da ɗan kaɗan da Allah ya baka, kada ka rena abin da Allah ya baka. Sannan wal isti'dadu li yawmir rahil, ka yi wa ranar tafiya zuwa ga Allah tanadi, wato ranar mutuwarka ka yi mata tanadi. Wannan ita ce taqwa. Talq ibn Habib yana cewa at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Taqwa shine kai wa Allah da'a bisa haske daga Allah, wato bisa umarni da hani da ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kana mai fatan samun lada daga Ubangijinka. Wa an tatruka al-ma'siyah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Sannan ka bar saban Allah a bisa haske daga Allah, kana kuma tsoron iqaba, wato uqubar Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ita ce taqwa. Abdullahi dan Mas'ud ya fassara taqwa, ya fassara fadar Allah subhanahu wataala da ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoron sa, ku kiwa Allah taqwa yadda ya cancanta ku yi masa taqwa. Sai ya ce shine ayi wa Allah biyayya kada a saba masa, a ambace shi kada a manta da shi, sannan kuma a gode masa kada a butulce masa. Idan mutum yayi wannan shine ya zama mai taqwa. To wannan kwanaki guda 30 ko 29 da Allah subhanahu wataala ya farlanta wannan azumi na Ramadan a cikin su, makaranta ce da idan mumini ya tsaya yayi azumin sa dan Allah, yayi qiyamul layli dan Allah, yayi ayyukan alkhairi a cikin sa dan Allah, to abin da wannan makaranta za ta gadan masa da shi kenan, shine za ta gadan masa da taqwa. Zai fita yana mai tsoron Allah subhanahu wataala cikin al'amuransa, yana mai kaffa kaffa wajen bin dokar Allah da kiyaye hukunce hukuncensa. Abinda za ta koyar da mutum kenan. Don mutumin da bai samu wannan ba, to bai samu gafarar Allah subhanahu wataala ba. Ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya azumi na Ramadana yana mai neman lada, imanin yana mai imani kuma yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Haka nan wanda ya kiyamu Ramadan, ya yi sallolin dare na Ramadan, to shi ma imanan wa ihtisaban, yana mai imani yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, shi ma za a gafarta masa abin da ya gabata na zurbansa. Haka nan wanda ya samu dace yayi qiyamul layli a daren lailatul qadri, shi ma annabi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saboda haka abin kunya ne, abin Allah wadarai ne ga bawa wannan wata ya shiga bai yi ayyukan alkhairin da zai samu gafarar Allah subhanahu wataala ba. A ce duk wannan bonarzar da Ubangiji yake yi ta rahama, ta falala, ta gafara a cikin wannan watan, shi a gama cin wannan kasuwar da cin wannan ribar, shi ya tashi a asarance bai amfana da komai ba, to babu taɓewa da ta kai wannan. Saboda haka bayan Allah, mu yi amfani da wannan dama da Ubangiji ya mana, ya bamu, ya ara maka lokaci, ya ara maka rayuwa da lafiya, ya kawo ka wannan lokaci, ka ribaci wannan dama da Ubangiji ya baka. Ka tsaya ka yi azuminka don Allah, ka yi sallarka don Allah, ka yi ciyarwarka da Allah, ka yi karatun Alƙur'ani, a yawaita istighfari, a yawaita tasbihi da ambatan Allah, a yawaita ayyukan alkhairi. Da wannan ne za mu ga sauƙi a cikin rayuwarmu, za mu ga mafita daga cikin abubuwan da suka dame mu. Mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙofofin Allah ko yaushe yana buɗe mana su domin mu samu kusanci da shi, domin mu samu rahamarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa a cikin wannan wata mai albarka, ya sa mu a cikin ‘yantattun bayansa, ya sa mu cikin bayan da yake gafarta masa, yake gafarta musu a kowane dare. Walillahi fi kulli lailatin utaqa'u minan nar. Nabi ya ce kowane dare akwai waɗanda Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin su, sanya mu cikin ‘yantattun bayansa, sanya mu cikin bayan da zai yi wa gafara, sanya mu cikin bayoyin da za su samu taƙawa, wanda ita ce babbar ribar wannan wata. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi.
Allah ya yi mana fitintunun da suka addame mu, kashe-kashen rayuka da salwantar da dukiya da satar al'umma. Allah ka kawo mana tallafi, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana da luɗufinsa da rahamarsa, ba da iyawanmu ba, ba da gwanintanmu ba, ba da ƙwarewanmu ba. Allah ya yi mana agaji da agajinsa, ya yi mana tallafi da tallafinsa. Ubangiji ya kawo mana tanyinsa, Ubangiji ya iya mana akan abin da ya fi ƙarfinmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.